Jama'a, assalamu alaikum. Ina masu fyaɗe? Wato wani abu ne ya faru nake so in sharing da ainihin masu kallon mu. Wata mata ne aka mata fyaɗe, no, 'yarta aka mata fyaɗe, shekara 7 ne ko 6 ne, tsakanin 5 da 6, kuma makwabcinsu ne ya mata ainihin wannan fyaɗe. To abin da ya faru shine har abin ya kai ga ainihin kotu. To sai matan ta ga ana ta ja, ana ta ja, wato irin yau a je kotun a ce sai sati na sama, sai wata, abin ya dame ta. To sai ta zo nan ofis mu take mana bayani, gashi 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 da abin da ya faru. Sai na ce mata, to yanzu dai tunda abin yana kotu, bari mu sa ido mu ga me zai faru. Sai na ce ta kira mu mijinta tukuna. Da mijin ya zo na tambaye shi, ya ce eh, gashi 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 abin da ke faruwa, yanzu ma case ɗin yana kotu. Sai na ce to shikenan, babu komai, tunda Allah ya sa dai abin yana kotu, kar ku damu. To matan da ta ga dai an yi kusan wata 2, kullum a ce su je su dawo, kullum a ce su je su dawo. Ran nan sai mutumin da ya ma 'yarta fyaɗen yana zaune haka, tunda na ce muku ga gida ne ga gida, yana zaune haka, shikenan kawai sai ta ɗauki marmara mai suna marmara, kawai tana zuwa sai ta ainihin buga mishi a kai. Gaba ɗaya mutumin nan ya faɗi ya baje. Shikenan ta ce wallahi sai dai a kashe ni, amma wannan mutumin kullum na gan shi raina na ɓaci, saboda mun je kotu, kullum zuwa kotu, kullum zuwa kotu. To abin da nake ƙoƙarin cewa nan shine, mahukunta, ku riƙa ƙoƙarin yin abin da ya kamata da wuri kafin mutane su fara ɗaukan doka a hannu, domin ɗaukan doka a hannu abu ne wanda yake bashi da kyau. Amma har rashin yin ababen da ya kamata a yi ga ainihin mahukunta, to shi yake tunzura mutane wani lokaci su ɗauki doka a hannu. Kuma babu wanda yake so a ce al'umma suna ɗaukan doka a hannu. To rashin abin da yake kawo ɗaukan doka a hannu shine rashin yin abin da ya dace a kan lokaci. To muna fata masu fyaɗe kun ji abin da ya faru da wancan bawan Allah. Sannan mahukunta kuma kun ji abin da ya faru da wancan bawan Allah. Za mu iya cewa saboda ba a yi abin da ya kamata a yi on time ba da makamantansu. Amma muna ƙara kira, kada a ɗauki doka a hannu, a yi haƙuri har ainihin mahukunta su yi abin da ya kamata su yi. Salisu Umar ke cewa muna gayyatan ku, ku shiga YouTube, ku buɗe Salinga TV 1, ku yi subscribing, a yi sharing, a yi commenting, a yi liking. Mun gode ƙwarai da gaske.